Allah ya saka da alheri. Tambaya ta uku, cewa Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa wa qala rasul ya qaumi inna ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ma'anar wannan ƙauracewar rashin karanta Alƙur'ani ko kuma karanta Alƙur'ani ba tare da sanin ma'anarsa da yin aiki da shi ba. Sannan kuma reshe na ƙarshe na wannan tambayar shine cewa ya hukuncin karanta Alƙur'ani daga wayoyi na zamani, shi ma yana daga cikin ƙauracewa Alƙur'ani?
To, na ɗaya dai shi ayan ta sauka ne ba kan musulmai ba, ta sauka ne akan yanayin da yana Makka, wato halin kafirai ne, Ƙuraishawa, waɗanda sun ƙi ma su saurari Alƙur'ani, sun mai da shi abun ƙi, wato su ake nufi da wannan aya. Ƙaurace wanda aka faɗa a nan, ƙauracewarsu su kafirai ne daga karatun Ƙur'ani. To, amma bayan haka ba wai ana nufin rashin karatunsa ba, ba kuma karatunsa tare ba rashin tadabbur ko kuma da hankali wajen ma'anoninsa ba da kuma aiki da shi ba. Duk waɗannan ana so mai karatun Ƙur'ani, ana so lalle ya fahimci ma'ana, kuma ya yi tadabbur, ya yi ta'ammuli, kuma ya yi aiki da abin da yana karatu. Daidai ne wannan.